Alhamdulillah, bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sunana Abdulmalik Ishaq, wanda aka fi sani da Banaga, ciyaman na Zamfara Youth Community Enlightenment Forum. Wannan ƙungiya tamu ta daɗe, tana da asali da sauransu. Ƙungiyarmu gaskiya a da ba ta siyasa ba ce. Ƙungiya ce wadda tana zagaye wurin 'yan gudun hijira da gajiyayyu da marayu da kuma 'yan makarantar Islamiyya, na tambayar su wa'annan abubuwa ne suka rasa, wanda mu karan mu ƙungiya muka yin ƙoƙari mu yi contribution na taimaka ma mutane. Wannan ƙungiya haka ta taso. So ƙungiyarmu ba ta siyasa ba ce, amma yanzu duba da yanayin yadda muke ciki na halin rayuwa, yanayin siyasar mu ta lalace, abubuwa duk sun zo sun lalace, shine muka ga cewa gaskiya ya kamata a ce ƙungiyarmu ta mara ma wani ɗan siyasa baya. So alhamdulillah, mun tsaya, ƙungiyarmu ta duba, ta hango, ta leƙo, ta ga wanne ɗan siyasa ne ya kamata a ce mu mara ma baya. Sai muka ga cewa gaskiya ƙungiyarmu ya kamata a ce mu mara ma PDP baya ƙarƙashin tutar PDP. So dalilin da ya samu ka mara ma PDP baya, saboda ɗan takarar da sun ka kawo, manufofin da ya hitar na ci gaban jihar Zamfara sun yi daidai da manuhohinmu. Me yasa na ce sun yi daidai da manuhohinmu? Mu gurin wannan ƙungiya, abin da take so, tsaro ya samu, ɓangaren ilimi, talakawa su yi walwala, su ji daɗi. Yau in ka aji abunka da safe, za ka iya isko shi. In za ka yi tahiya da full confidence, in yau cikin dare, kamar yanzu da aka hirar da ni irin ƙarfe 10 ce misali haka, ƙarfe 10 ta yi, za ka iya cewa kana son Abuja. Yanzu in ka diba yadda taɓarɓarewar tsaro ya samu matsala, yanzu in dai kana ɗan jihar Zamfara, irin ka je Katsina haka ko Funtuwa, kana tunanin ka dawo, da an ce ma ƙarhe 7 ta yi ko 6, babu abun da zai sa ka taso. Instead of da ka diba da mutum ne za ka ga zai yi tahiya 1 na dare, 2 na dare, kowane lokaci za ka iya tahiya. Sannan in ka duba ƙauyukanmu yanzu, ƙauyukanmu abubuwa sun lalace. Da in ka diba daga nan birni aka tashi a je ƙauye a zanna, a huta, a yi raha, amma yanzu ƙauye ta lalace. 'Yan ƙauyen su ka yi hijira su dawo cikin birni, su dawo mabarata. While da in talauci ya kawo mutum ya ji ba abu, sai ka ji ya ce bari ya je ƙauye kaza. Me yasa je ji wannan ƙauyen? In ya je ƙauye ya san akwai abun da zai samu. Amma yanzu in ka duba ka gani, ƙauyawan zaman ya gagare su, kuma ga gwamnati kuma ta kasa ɗaukan mataki akan abun. Me yasa na ce ta kasa ɗaukan mataki? Saboda da idan abu ya faru a ƙauye, za ka ga gwamna ya je ya yi jaje, ya tallafa wa mutane. Amma yanzu sai ka ga abun shiru, ka kasa gane shin gwamnati ce ko ba gwamnati ba ce, ko laihinmu ne talakawa Allah ya jarabce mu, sai ka rasa gane menene. Do ba wani abu ba ne. Daman akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo ya ce, "Idza ahabba Allahu qauman ibtalahu." Idan Allah yana son ka, sai ya jarabce ka. Akwai kuma cikin wata aya Allah yana cewa, "A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun." Shin dan kun yi imani ba za mu jarabce ku ba? Gaskiya mun ɗauki wannan abun jarabawa ce. Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen wannan jarabawa. So za mu dawo kan magana abin da ya samu ka mara ma PDP baya, saboda manuhohinta da sauransu. Muna gurin ilimi ya haɓaka, ci gaban al'umma, talakawa su yi walwala, kasuwanci, a kula da ilimi, a kula da malaman su ma masu ba da ilimi, sannan a kula da makarantu, kayan practical, a kula da asibiti. Yanzu in ka je asibitin gwamnati, in ka duba, in dai ba wani ka sani ba, abin da ka je nema ba za ka samu ba. Kaga wannan ba ƙaramin matsala ba ce, babu kulawa. Sannan abin da ya samu ka ɗauko Dauda Lawal Dare, saboda ɗan Gusau ne. Idan ka shigo Gusau, a ce babban birnin jiha, a ce in ka diba Gusau ba za ka iya kawo abokinka ka ce ga Gusau nan ba, ita ce capital. In ka diba Gusau ba mu da hanya, kasuwanci shi kan shi ya lalace, ya taɓarɓare. Sannan yanzu baka isa ka hito ka ce kai ga wanda haka su ba. Me yasa? Ya kamata a ce wannan gwamnati ta ba kowa dama ya zaɓi ra'ayinta.
Bai yiwuwa a ce dan ka ce kai PDP haka abu ya zama barazana, kamar ka ce kai ka hita musulunci ko wani abu. Da an ganka ka ce kai dan PDP ne, za a zo a yi blackmailing ɗinka, a ce kaza ka kai, kaza haka. To wannan abun gaskiya ba daidai bane. In ana haka, gaskiya ba za a ci gaba ba. Me yasa na ce ba za a ci gaba ba? A bari ko wani party ya zo ya yaɗa manufar shi. Idan party ya yaɗa manufar shi, wanga party ya zo, APC, PDP, APGA da sauransu. To in yau an ka ce gaba ɗaya APC an ka zaɓa, kaga babu challenge. Amma in APC ta hito, APC ta samu, PDP ta samu, APGA ta samu, ta nan ne za a gane cewa wanne ne daga cikinsu an ka yi jin daɗin shi, shi zai sa a sake zaɓen su. In an ka zaɓe ka, kai ma wancan da baka yi abin ƙwarai ba, in jam'iyyar ku ta ƙara samu, dole ku yi abin ƙwarai. Sannan daga ƙarshe, abin da nika so, Ubangiji Allah ka ɗaukaka mana PDP, Allah ka ɗaukaka ta, Allah ka nuna mana Dauda Lawal Dare ya ci kujerar gwamna cikin sauƙi. Allah ka nuna mana Ikra Aliyu Bilbis ya ci kujerar shi cikin sauƙi. Allah ka nuna mana Kabiru Ahmadu Mai Palace ya ci kujerar shi cikin sauƙi. Da duk mutanen PDP waɗanda suka fito don neman zaɓe, idan alkhairi ne gare mu, Allah ka ba mu su. In kuma babu alkhairi cikinsu, Allah ya juya shi ya sa su zama alkhairi. Daga ƙarshe ina kira ga mutane, yanzu dai talakawa ba sai an ce ma ka zaɓi wani ba, ka sani. In APC za ka zaɓa, ka sani. In PDP za ka zaɓa, ba sai an ce ma ba, kai dai ka san me za ka zaɓa. Mulkin APC ka gani, mulkin PDP ma ka gani. Don haka ina kira ga talakawa, ka yi cancanta, ka bi cancanta, gada ka bi party, ka bi cancanta. Wane ne za ka zaɓa? Zan zaɓi wane saboda ya yi kaza, ya yi kaza. Gada ka ce dan kana samun a baka abu la yusmin wala yughni min ju, ka je ka jefa ƙuri'a, a dawo kuma still a ci gaba da zagin gwamnati. Don haka ina kira ga talakawa, don Allah mu san wane ne za mu zaɓa. Idan aka yi haka, shi zai sa mu samu ci gaba, shi zai sa jihar mu ta ci gaba. Ubangiji Allah ya zaɓa mana abin da ya zama alkhairi. Allah ka kawo ma jihar mu zaman lafiya. Allah ya sa jihar mu ta kasance wadda za mu ci ga alfahari da ita da sauran abubuwa. Daga ƙarshe ina yi ma kowa fatan alkhairi, ina yi ma kowa fatan alkhairi. Allah ka ɗaukaka PDP akan APC, Allah ka ɗaukaka PDP akan APC. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.